Bayanai sun nuna 'yan kasuwa da manoma sun fara darawa sakamakon ƙaruwar farashin kayan abinci a yanzu da watan azumi ke ƙara ƙaratowa. Inda a wannan mako farashin buhun masara ya cika ₦30,000 a kasuwar Giwa ta jihar Kaduna, bayan ₦26,000 na makon jiya. Ita ma dai kasuwar Ɗandume jihar Katsina farashin na masara ya tashi daga ₦23,500 da ₦25,500 zuwa ₦29,000 da ma ₦31,000 a wannan sati. Idan muka je ga kasuwar Mai Aduwa da ke jihar Katsina ma ƙarin 5,000 muka taras, wato daga ₦29,000 na makon da ya gabata zuwa ₦34,000 a yanzu. Sai dai a kasuwar Mile 12 ta jihar Legas ragin 5,000 aka samu kan ₦40,000 da aka saida a makon jiya. To a kasuwar Zamani jihar Adamawa farashin yana nan a ₦30,000 daidai. Hakanan a kasuwar Saminaka da ke jihar Kaduna ana ci gaba da saidawa ₦23,000. A kasuwar Dawanau ma kuɗin bai canza ba daga ₦25,000 da yake a baya. Sannan a hankali farashin shinkafar Bature yana ƙara tashi a kasuwar Mile 12 ta jihar Legas, inda a wannan mako ma aka samu ƙarin ₦2,000 kan ₦65,000 na makon jiya. Sai kuma kasuwar Giwa jihar Kaduna muka riski ƙarin ₦5,000 daga ₦75,000 na wancan mako, bi ma'ana ₦80,000 ake sayar da buhun shinkafar Bature. A jihar Katsina, musamman a kasuwar Ɗandume, farashin na yau ya haura da ₦3,000, wato daga ₦68,000 zuwa ₦71,000 a makon nan. Amma a kasuwar Dawanau ta Kanon Dabo ragi ne aka samu na ₦1,000 da farashin yake a ₦57,000, saɓanin makon da ya wuce da yake a ₦58,000. Idan muka koma jihar Adamawa, farashin ya koma gidan jiya bayan ƙarin 5,000 a makon da muka fice, to a makon nan dai ₦65,000 ne kuɗinta. Daga nan sai ɓangaren shinkafar gida da ita ma ke ƙara tsadan farashi a babbar kasuwan kayan hatsi ta jihar Kaduna, wadda ake sayarwa ₦95,000 zuwa ₦100,000, bayan ₦85,000 zuwa 95,000 na makon jiya. Haka zalika a kasuwar Saminaka da ke jihar Kaduna, farashin na satin nan ₦85,000 ne, amma a makon jiya ₦80,000 cif aka saida. To a Ɗandume da ke jihar Katsina farashin shinkafar gida ya haura ₦100,000. Domin rahotanni sun nunar da cewar farashin na makon nan ya fara ne daga ₦84,000 zuwa ₦103,000, ya danganta da girman buhun. A kasuwar Mai Aduwa jihar Katsina ₦90,000 ake saidawa, bayan farashin makon jiya na ₦84,000. An samu ragin 5,000 a farashin shinkafa 'yar gida a kasuwar Dawanau jihar Kano, wato dai ya sauko daga ₦85,000 da aka sayar a baya. Sai dai a jihar Legas da ke yankin kudancin Najeriya farashin bai sauya ba daga ₦90,000. A jihar Adamawa can a kasuwar Zamani ₦80,000 daidai ake ci gaba da sayarwa. Sai dai fa farashin taliya bai fiye haurawa ba a sassan kasuwannin ƙasar, musamman a kasuwar Mile 12 jihar Legas da katan ɗin yake a ₦15,000 har yanzu. Haka kuma a kasuwar Zamani da ke jihar Adamawa ₦13,500 ne kuɗinsa. Ita ma kasuwar Giwa jihar Kaduna ₦15,000 ake sayar da kwalin taliyar spaghetti. Ga mazauna Kano ₦12,500 ake sayar da katan ɗin taliyar. Sai kasuwar Saminaka jihar Kaduna kuɗin yake a ₦13,000. Amma a kasuwar Ɗandume da ke jihar Katsina ƙarin 300 aka samu daga ₦14,700 zuwa ₦15,000 cif a satin nan. Farashin ya fi tsada a kasuwar Ɗandume jihar Katsina da ake saidawa ₦18,000 har da 500. To ga masoya ƙosai ko alala ba mu mance da ku ba. Farashin waken ya yi tashin goron zabi a kasuwar Ɗandume jihar Katsina, domin kuwa a wannan sati ₦60,000 zuwa 75,000 ake saidawa. Saɓanin makon jiya da aka saida ₦47,000 zuwa ₦55,000. A jihohin Kano da Kaduna ma ƙarin 10,000 aka samu kan farashin wake, wato daga ₦55,000 zuwa ₦65,000 a kasuwar Dawanau jihar Kano. Sai kasuwar Giwa ta Kaduna ake saidawa ₦70,000 bayan ₦60,000 na makon jiya. Farashin wake bai motsa ba daga ₦60,000 zuwa 65,000 na makon jiya a kasuwar Zamani da ke jihar Adamawa. Hakanan a kasuwar Saminaka ₦50,000 daidai ake ci gaba da sayarwa.
Har kullum farashin wake ya fi tsada can a kasuwar Mile 12 jihar Legas, saboda naira 83,000 ake sayar da buhunsa a satin nan, bayan naira 80,000 cif da aka saida a makon jiya.